Na faɗa kamar yadda aka sani.
Me ke tafe da kai cikin wannan shiri na musamman ko kuma Magana Zarar Bunu?
To alhamdulillahi, abin da yake tafe da ni cikin Magana Zarar Bunu, na zo in dan faɗi wasu abubuwa ne akan tunatarwa ne da kuma jinjinawa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da shi da wanda yake taimaka mar, Chief of Staff Alhaji Karami.
To yanzu gashi sun shekara guda a kan mulki, ko kuma kun shekara ko 'yan jam'iyyar APC, tunda kana daga cikin na gaba-gaba da suka yada manufar ita wannan jam'iyya daga mataki na ƙasa zuwa jiha. Ko me kuka yi wa al'umman Gombe da za su iya zaɓen ku nan gaba?
Ya to alhamdulillahi, ko gobe ma a yi zaɓe. Domin mai girma gwamna gaskiya ya yi ayyuka da yawa a cikin wannan shekara ɗaya wanda ba mu taɓa tsammani ba, kuma wanda mu tunaninmu bai taɓa kaiwa ma za a iya irin waɗannan ayyukan da ya a cikin shekara guda ba. Yanzu misali, zan maka misali daga wata hanya da ta taso daga irin su Kurɓa, Kundulum, tai Mala Inna, tai ina ina ne, ba mu taɓa tsammanin yadda ya zo ya samu state ɗin nan zai iya irin waɗannan ayyukan ba. Yanzu idan ka je Bajoga, kowane ward da ka sani a Funakaye Bajoga, babu ward ɗin da ba a gina maternity. Ba fa local government ba, kowane ward, local government ward 11, babu inda ba a gina maternity a Funakaye. Haka still na faɗa kuma Gombe State ne gabaki ɗaya. Yanzu ka duba wannan aikin da ya na cikin specialist ɗin na cikin kankanin lokaci aka yi shi. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne wanda idan ya fara aiki baya tsayawa sai ya tabbatar da ya ƙarasa. Ba kamar irin gwamnatin da suka shuɗe ba. Sun bar ababe da yawa a lalace, sai su fara su ringa yaudara suna menene, ballantana kuma ga irin kamacala da kacaniya da suka zo suka hargitsa mana state din, wanda ba mu taɓa tsammanin zai iya wa'annan abubuwan da a cikin shekara guda ba. Shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa.
Su fa sun ce shekara ɗayan su ma ta fita ku.
Eh, hayaniya da yawan surutu ba.
Ban gane hayaniya ba, duk ayyukan nan da suka yi.
Menene suka yi aiki a cikin shekara ɗaya?
Gashi nan da yawa suna faɗa.
Kamar menene abin da suka yi a cikin shekara ɗaya?
Sun yi tituna.
Ayyukan da muka yi a cikin shekara ɗaya, mun ayyukan da suka yi shi a cikin shekara 8, mun yi shi a cikin shekara wata 12, shekara ɗaya.
Amma dai Khalid na faɗa, ya za ka yi ka haɗa mutum ya yi mulki shekara 8 da kuma ku shekara ɗaya?
Eh, akwai haɗe-haɗen ma suna da yawa ai. Yanzu misali zan maka misali kaman yadda na maka a baya, irin yadda na ce maka su Kundulum, da irin yadda aka mai da muhimmanci akan abin da ya shafi harkan ilimi, sun zo sun taɓarɓarar da shi, da irin abubuwa da ya shafi harkan ƙauyuka wanda babu ruwansu da ƙauyuka, sun yi ko oho da su, sun yi burus da su. Ka duba yadda mai girma gwamna kuma ya zo ya saita al'amurorin. Yanzu daga hawan mai girma gwamna zuwa yanzu, idan muka shafi ɓangare kawai na ilimi, yara da dama an zo wannan VESDA ɗin nan, an saka yara da dama makaranta, an sama musu uniform din sawa, an musu jakukkuna da ko menene. Gwamnati ta zo ta ɗauki nauyin wannan ayyukan, sun riga da sun yi. Yanzu misali irin international hall ɗin nan, wancan menene press hall ɗin nan ne da suka yi ko menene, wannan shiririta da shirmen, irin waɗannan ayyukan su ke faɗa cewa batun sun yi aiki ko wani abu. Yanzu ku duba can irin park ɗin nan, wannan filin menene suke ce mar inda za a yi kasuwar nan.
Hakim Bey.
To yanzu misali ka duba me aka yi a ciki, an lalata kuɗi a banzan bazara.
An yi aiki man, saboda ko masana harkan ci gaba fa suna bayani irin waɗannan su ne suke faɗaɗa gari, al'umma suke zuwa suke gudanar da ayyukansu.
To an gama su ne? Ko A ina aka gama?
An gama mana.
Yaushe?
Shi mataimakin shugaban ƙasa ya buɗe su.
Yaushe zo ya buɗe su? A wani lokaci ya zo ya buɗe? Wannan kangon da yake ci hanyar Bajoga an zo a buɗe shi? Ba a buɗe shi ba. Ga abubuwa da yawa an zo an
Makarantu dai.
Makarantu? A ina aka yi makarantu?
Sun yi makarantu, ga Central sun gyara ta.
Yawwa, yanzu kai magana, kai ma ka yi magana kuma ka ba kanka amsa, sun gyara ta. Sun gyara ta. Yanzu ka duba yawan makarantu da mai girma gwamna ya yi. Ka duba yawan ajujuwa da ya giggina a ƙauyuka, lungu-lungu, sako-sako, wanda ba ma tsammanin ma wasu ƙauyuka ba ma tsammanin ayyukan zai iso su kamar yadda ya iso su a yanzu, yadda mai girma gwamna ya yi ƙoƙari a cikin shekara guda ya yi irin waɗannan abubuwan fiye da mutane masu yaudara da surutu da ihun banza da na wofi da hargitsi 'yan shekara 8 ɗin suka yi. Ballantana ma banda suka zo suka lalata mana komai, suka jefa mutane a cikin wani hali na ha'ula'i. Duk abubuwan da suke faruwa a state ɗinmu nan, na tabbata da Alhaji Muhammadu Inuwa ya zo ya samu state ɗin nan a yanda yake buƙata daidai, ba su yi wannan kwamacalar ba, da ina mai tabbatar maka da cewa abin da zai a shekara ɗaya, ko za su yi shekara 26 ba su yi shi ba.
Amma fa sun yi ayyuka a jihar Gombe nan, jam'iyyar PDP. Lungu da saƙo sun kyautata a mutane, sun ce kuɗaɗe sun shiga lokacin mulkin su, kuɗaɗe sun shiga hannun talakawa. Kuko suna cewa a yadda suke cewa babu kuɗaɗe ba sa walwala.
Eh, a yanda suke cewa, to ai kuɗaɗe ba sa walwala, me ya jawo kuɗaɗe ba sa walwala? Abin da suka zo muka tarar da suka yi ne, abin da suka yi ne.
Me suka yi?
Kwamacalar da suka yi, sun ciwo mana bashi kusan naira biliyan 100 da wani abu.
Khalid na faɗa, shekaran su 8 fa akan mulki. An zaɓe su na farko, talakawa suka ƙara fitowa suka ba su ɗimbin ƙuri'u, kuma ka ce sun yi kwamacala?
Eh, an zaɓe su na farko, an yi karma karma na biyu sun koma.
Ban gane karma-karma ba.
Ya kowa ya riga da ya san irin karma-karman da aka yi suka koma ai. Yanda aka yi haɗaka da karma-karma da wawure-wawure da rashin gaskiya da sauran suka koma.
Da akwai rashin gaskiya, hukumar zaɓe kana ga za ta sanar da zaɓen?
Eh, kafin Buhari ya zo ya jara ta ne ai. Yanzu da Buhari da ya zo ya jara ta ba ga yadda ta kasance ba, an bar talaka sun yi zaɓe, sun zaɓi abin da ransu yake so.
Ita waye?
Amma a wancan lokacin ko Buhari ba shugaban ƙasa ba ne suka koma ai. Yanzu da Buhari ya zo zamto shugaban ƙasa, ai ga abubuwa sun jaru. Hukumar zaɓe sun bari kuma babu wanda ya isa ya ce zai hana talaka zaɓe. Za talaka sun fito sun kasa sun tsare. Da yake akwai gaskiya kuma talaka suna bayan jam'iyyar APC, suna bayan Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya tun 2011. Ka gaya min local government guda ɗaya banda na faɗa wanda PDP ta ci. Local government guda ɗaya nake so ka gaya mini. Suna da sanatoci duk sun faɗi, suna da reps duk sun faɗi. Da yake talaka sun riga da sun gane abubuwan nasu yaudara ce, ƙarya ce, handama ce da babakere. Da kuma sun zo sun jefa mutane cikin wani yanayi. Idan an ce su an yi walwalan, ina walwalan take? Yaushe aka yi walwalan? A ina aka yi walwalan? Mu fa 'yan gari ne. Ko muna kallon irin da abubuwa suke tafiya, muna kallon waɗanda ma aka yi mulkin da su a yau ga sunan sun dawo da na sani tun ba a je ko ina ba.
Mu je ga ayyukan da kuka yi wa al'ummar jihar Gombe.
E, ayyuka ka ai ba za su faɗu ba ai. Ayyuka suna da yawa. Idan na ce maka zan tsaya iya wannan hanya wanda ta bulla daga Kundulum ta yi can garin su Sifika, ta yi su Arawa, su wane ne, banda ayyuka na cikin irin Jeka da Farin nan, banda ayyuka da aka yi na makarantu, banda ayyuka da aka yi na jihar education da kanta, banda wa'annan ayyukan. Ni har wani lokaci ina tambayan kaina, shi mai girma gwamna ina yake samun daman yin wa'annan abubuwan? Yanzu daga hawansa ka duba, ya zo ya jara Gombe Line ɗin nan, ya sayo motoci, ɗumbin motoci masu yawan gaske. Ya zo aka zuba, kuma duk menene? Duk saboda talaka ya mora ne ya karu. Idan ana ɗaukan ka ₦500 ne zaka tafi Abuja, idan ka je Gombe Line bai wuce a ɗauke ka a ₦250 ba. A baka ruwa, a baka kek. Sannan ka zauna Duk a cikin tashi kuma ba matsi, in ka shiga mota babu matsi.
Duka a cikin tashar.
Sannan ko wa'ancan sun zo sun lalata mana motoci gaba ɗaya, sun da motocin sun da babu abin da suke ba inda suke zuwa.
Ba ka ga wannan ayyukan kan duk shi ya kamata yi wa talakawa ne?
E to dama ai ya kamata yi wa talakawa ne. Kuma E, dole in yaba.
Me yasa kake ta yabawa?
Don abin da muka kira a kai ne kuma gashi nan yana yi, alhamdulillahi muna jin daɗin hakan kuma muna goyon baya 100% ga yadda tafiyar take tafiyar a yanzu kuma da yadda ake abubuwa na ci gaba wanda ba za su iya irguwa ba, za su iya faɗuwa ba.
A ɓangaren harkar noma, an jiyo shi ya yi ta bayani kuma kun taya shi lokacin yaƙin neman zaɓe dangane da harkar noma. Akwai wani abu da kuka cima nasara?
An cimma nasara mana, nasarori ma kuwa. Yanzu ka duba yaushe ne da gwamnati take kawo taki, sai an ɗau lokaci. Yanzu muna watan 5 ko? Yanzu ka duba tun a watan 4 taki ya shigo, wanda ba a yi tsammanin hakan zai kasance ba. Shi yasa na ce maka wani lokaci ina mamakin ya ake yi ya samu daman yin wa'annan ayyukan duk daga yanda ya zo ya samu state ɗin. Yanzu kai ɗan Gombe ne, ni ɗan Gombe ne, kana cikin garin Gombe kuma kai ɗan Jeka da Fari ne. Iya Jeka da Fari kawai idan muka tsaya ya kamata a ce kar ma mu ƙara komai, ko gobe a yi zaɓe ko yanzu ma a yi zaɓe. Bisa irin kuma yanda shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yake yi, wakilin ilimin na faɗa. Sannan kuma bayan nan mutane muna ƙara kira da babban murya da su ɗan ƙara haƙuri akan haƙurin da suke yi, wallahi za a mori roman demokuraɗiyya. Sannan kuma ina kira da babban murya, mai girma gwamna, kana da wanda yake mara maka, kana da wanda ya tare maka faɗa sosai, Chief of Staff Alhaji Karami, domin yana ƙoƙarin da duk jam'iyyar APC ta Gombe State babu wanda yake yin abin da yake yi. Wannan kuma wallahi tallahi ba ina faɗa ba ne don son ra'ayi ko son zuciya, ina faɗa ne tsakanina da Allah har a cikin raina. Wallahi babu wanda yake abin da Alhaji Karami yake a Gombe State a APC, ba mai taimaka al'umma kamar shi. Da haka mai girma gwamna, wannan bawan Allah muna kira da babban murya da ka ƙara riƙe shi hannu dubu dubu ba ma hannu bibbiyu ba, saboda dattijo ne, adali ne, kuma ya iya wakilci, ya san mutuncin ɗan adam, ya san darajar ɗan adam, kuma ya san yadda yake bi da ɗan adam, kuma yana kyautatawa al'umma. Mai girma gwamna, muna mai ƙara tabbatar maka da cewa ka samu wakili sarkin yaƙin ka fiye da yadda baka tsammani. Da haka muna ƙara kira da babban murya, mai girma gwamna, da ka tabbatar da cewa ka riƙe shi hannu dubu dubu ba ma hannu biyu ba.
Khalid na faɗa, akwai wani faifan bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta na zamani da yake nuna har wasu suna zargin cewa ka bar jam'iyyar APC.
Ina cikin jam'iyyar APC daram daram, kuma ina cikin jam'iyyar APC dama ita takenta ta Gombe no shaking kuma no shaking din. Sai dai duk abin da muka gani an yi ba daidai ba za mu fito mu sanarwa duniya, domin abubuwan mu a buɗe suke. Ba ma Eh to ai abubuwa ne a koda yaushe dama muna kira don talaka ne, a koda yaushe muna kira don ci gaban ƙasa ne, a koda yaushe muna kira ne domin a kawo mana ɗauki.
Kamar ya a buɗe?
Akan yanda aka zo aka bar mana state ɗin. Sannan kuma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya in dai aiki ne, babu wanda ya isa ya ce baya aiki. A wannan bidiyon da ka gani na yi magana na ce Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya baya aiki? A wannan bidiyon da ka gani, ka ga inda na buɗi baki na ce ba mun yi kira akan yayi aiki kuma baya aiki? Mu dai mun tabbatar da cewa mun yi kira akan abin da muka kira kuma yana yin sa kuma yana aiwatar da shi yanda muke buƙata. Tunda dai a yau muna da abin da za mu nuna a Gombe State wanda shi mai girma gwamna ya yi, kuma wanda mu muke alfahari da shi, muke bubbuɗe hanci, muke bubbuɗawa, muke taku yanda muke so, saboda mun yi kira ba mu ji kunya ba. Wannan bidiyo kuma da kaga na yi wasu abubuwa ne daban, wanda kuma ni na riga da na san cewa na yi gaggawa. Ina waya da shi, ina kiransa a waya, yana ɗaukan wayata, ina ganinsa. Bayan ganinsa kuma, ganinsa baya min wahala, yana bani time ɗinsa, yana bani audience ɗinsa, sai dai in har ban je ba, ko babu lokacin da zan kira shi bai ɗaga wayata ba. To abin da ya kamata, ya kamata a ce na kira shi ne na sanar da shi ga abubuwa da suke tafiya. Ai na ce mutane suna ƙorafi, ban ce mutane suna ƙorafi ba a aiki ba. Ai muna ƙorafi ne namu na 'yan siyasa. Ƙorafin da muke yi Jam'iyya ta gida ta APC, don haka 'yan bayan fage babu ruwansu da mu, su daina shishigin mana.
Ku jam'iyyar ku gida ta APC. Muna ka ga dole su yi adawa?
Idan suka yi adawa, ai sun yi adawa ta banza. Su bayan adawan suna cewa baya aiki ne? Abin da yasa na yi kira, ban yi kira, ban ce a'a mai girma gwamna baya aiki ba, a'a, ban faɗi haka ba. Na yi kira ne akan demokuraɗiyya. Ai yanzu ba lokacin kamfen ba ne, balantana a ce na fito na yi wa wani kamfen. Sauke kayanka bai zamto zo mu riba ba ai.
Yau wato yanzu kamar menene 'ya'yan jam'iyyar APC, gwamnatin jihar Gombe ko shi gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya kamata ya musu?
Eh, gaskiya ina taya su murna, ba ma ya musu ba, saboda akwai kyakkyawan manufofi a zuciyarsa, kuma na riga da na san cewa mutum ne dattijo mai magana ɗaya. Mun zauna da shi jiya, mun ɓata awanni sosai sosai, kuma ya gaya mini yanda manufofinsa suke da yanda plan ɗinsa suke, kuma ya gaya mini irin kokensa da ya yi ba don wani abu ba ne, saboda yanda aka yi aka zo aka samu state ɗin dole mu yi haƙuri, ba don komai ba, saboda waɗannan azzaluman ga irin abubuwan da suka jawo mana.
Me yasa kake ce musu azzalumai?
Eh, saboda ga irin mahal duk abin da muke ciki su suka jawo mana.
An ce ba muzanta, a yi adawa amma ba muzanta ko cin zarafi.
To shi kenan, ba muzantawa ba cin zarafi. Kwamacala da suka zo suka mana a state ɗin, su suka hana dukkan walwalan da ma za a yi, amma walwala na aiki ana yin sa lungu da saƙo. Ka duba yadda aka samu ruwa, ka duba yadda abubuwa suka yi kyau, suka zauna daram dam dam, suka zauna dabes bes. Menene gwamnati? Tsaro, muna da tsaro. Menene gwamnati? Kiwon lafiya, akwai kiwon lafiya. Menene gwamnati? Harkan ilimi. Ilimi gwamnatinmu ta ba da mahimmanci, ta ba da hoɓɓasa dubu bisa dubu. Sannan kuma menene ci gaba? Menene gwamnati? Ci gaba. Kuma an zo an yi ci gaban. Amma ni yanzu abin da nake kira mutane da suka wahala, suka yi kira, suka yi ruwa, suka yi tsaki a cikin jam'iyyar APC, da su ƙara haƙuri akan haƙurin da suke yi kaɗan. Ina mai tabbatar musu da cewa wallahi, wallahi, tallahi za su mori romon demokuraɗiyya ba da jimawa ba. Ba da jimawa ba. Saboda na san waye Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, kuma ni na san maganganun da muka yi da shi, kuma ni na san zaman da muka yi da shi. To dama tuntuni tun a baya, Chief of Staff Alhaji Karami yana gaya mini, yana ce mini, "Kai Khalid, ana shirya wa 'yan jam'iyyar APC Gombe abubuwa masu kyau, masu kyau, masu kyau," amma ban san menene masu kyau ba.
Anya Khalid na faɗa ba kurantawa kawai kake ba?
Wani kurantawa? Na zauna da mai gida, ni ina kurantawa ne? Ani ba na kurantawa, ni komai na abu da yake. Idan na ga abin da ba daidai ba ne, zan ce ba daidai ba ne, ba na rufewa aini. Sannan kuma kai ma ɗan Gombe ne, kai kanka idan aka ce za a yi hira da kai a Gombe, in ka tafi wata jiha za a ce ya state ɗinku, za ka ce ana ci gaba da yawa. Ko kana adawa baka isa ka ce mai girma gwamna bai ka ci gaba a cikin wannan shekara ɗayan ba.
Amma su ba sa faɗa.
Su suwaye ne ba sa 'Yan adawa ba sa cewa me?
'Yan adawa.
Su ba sa cewa bai aiki ba? Ko suna cewa bai aiki ba ne ko?
Suna cewa ba su ga abin da aka yi ba.
To,
ko da ku an yi bai kai nasu ba.
To ai shekara 8 suka yi, mu kuma abin da muka yi a shekara ɗaya ninka nasu wanda suka yi a shekara 8 ɗin.
Yau akwai zargin cewa suna ta yayata wai ana musu mulki da ka, ba kaman lokacin mulkin su ba, su komai akwai tsari.
A wannan mulkin ma komai akwai tsari. Ta yaya za a yi musu mulki a ka? Mulkin su ya riga da ya ƙare. Yanzu kuma mulkin mu ne mu muke yi. Duk da ma shi Alhaji Muhammadu Inuwa in ka kawo mar irin waɗannan maganganun yana cewa shi fa Allah ya ɗaura mar nauyi da ɗan jam'iyyar APC da ɗan APGA da ɗan komai, ya ce fa shi nasa ne. Ya za a yi
Ma'ana duka jam'iyyun adawan su dawo ku tafi?
Duka jam'iyyun adawa ai suna ƙarƙashin sa ne, ko da ba sa tare da shi hakkin sa ne a kansu. Sannan kuma 'yan state ne, kuma yana abubuwan da suka kamata, yana abubuwan da suka dace. Abubuwan da ake aka su sun ɗauka yanda ake komi da su a da, suna so nan ma a zo a yi komi da su kenan. Ai su dama ai abin da yake damun su, su 'yan karnukan haushi ne, 'yan abi rima a sha kiɗa ne, 'yan faɗa ne da kansu, su kansu suke yi wa, ba wai al'umma ba ne damuwa.
A'a, suna yi wa al'umma man, gashi sun faɗa zamanin su ana walwala da kuɗi, suna yi wa mutane mulkin da ya dace, suna shiga ko ina lungu da saƙo.
To lungu da saƙo da suka shiga lungu da saƙon me suka yi?
Wani gudumawa suka bayar? Yanzu gashi nan ward, kowane ward a kowane local government a Gombe State ana ayyuka. Sannan kuka gaya mini inda Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya bai taba ba a 11 local government na, gaya mini single wuri guda ɗaya da bai taba ba. Idan aka ce an tafi halkar
A Na Faɗa, ƙaramar hukumar Na Faɗa, me aka yi?
Eh, ƙaramar hukumar Na Faɗa, abin da yake faruwa yanzu haka ina maka magana, wannan hanya din wanda take shiga cikin garin Na Faɗa na kan proceeding ɗinta. Sannan kuma akwai makaranta wannan senior secondary school wanda aka mai da ita junior secondary school saboda Boko Haram. Ita ma yanzu haka maganar da nake maka ana nan za a dawo da ita da yardar Allah. Sannan kuma akwai hanyoyi haka su irin Birin Fulani, Birin Bolawa, banda waɗannan maternities da ake ginawa da irin harkan yadda aka jara harkan ilimi. Mu kamar Na Faɗa da muna samun matsaloli na likitoci, bamu da likitoci wanda yawanci idan aka tura su Na Faɗa ba sa zama a Na Faɗa, sai su tafi wasu wurare. Amma yanzu Alhaji Muhammadu Inuwa ya tsawata, ya sa ido akan abun, abun ya tafi daidai yanda muke so. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa mu ma 'yan Na Faɗa za mu mori roman demokuraɗiyya fiye da yanda ba a tsammani. Kamar yadda Jeka da Fari da ake abubuwa, mu ma haka za a shiga a mana fiye da shi da yardar Allah.
Duk da cewa ba ku ba su ƙuri'un ba.
Eh to, ai kamar yadda na gaya maka ɗazu.
Ba su ba ku ƙuri'u ba.
Kamar yadda na gaya maka ɗazu, ai na ce ma kowa nasa ne. Ai local government ɗin Gombe local government nashi ne, Billiri nashi ne, Akko nashi ne, Na Faɗan nashi ne. Yana shugabantan wane ne? Yana shugabantan Gombe State da ya gabaki ɗaya, shine gwamna, ko kana so ko ba ka so. Sai dai ka iya adawarka, ka ringa sosoridonka, kana ta hauka, kana shirme, amma baka isa ka ce wai mai girma gwamna bai yi ayyuka ba ko bai taɓa ko ina da ina ba. Wannan kai ko makaho ya shafa ya riga da ya san gaskiya kawai.
Me ya sakonka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe, ina kira da mutane da su ƙara haƙuri akan haƙurin da suke da shi. 'Yan siyasa, mu 'yan siyasa, ina so mu ɗan ƙara haƙuri akan haƙuri da muke da shi yanzu, ba don komai ba saboda mai girma gwamna yana tanadi, kyakkyawan tanadi. Idan aka ce akan aiki ne, ci gaba ya kawo mana, mun gode, alhamdulillah. Amma ina ƙara kira da babban murya, al'umma mu ƙara haƙuri kaɗan, insha Allahu za mu mori roman demokuraɗiyya, duk da ma muna cikin muna moransa.